اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين. Allah ya saka da alkhairi. Ina maraba Allah ya mana malam. Ina maraba da shi, Allah ya kara masa lafiya. Dan uwa, ba abin da yake dorawa kawai zai. Ga wata gurin gurin gabatarwa zan yi wata ta Alhaji da wasu da malam. Allah.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهتدي لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا في الظفر. Ɗan uwa mahalarta wannan taro, halarar Shehu Malam Manzo ƙarƙashin jagorancin Halifa Sheikh Muhammad Bashir Baba Gani, halara ta Sheikh Waisu Madabo radiyallahu anhuma ƙarƙashin limanci ƙarƙashin Khalifa Sheikh Muhammad Abdullah Wais, wanda kowa ya sani ba wai iya duniyar faiba ba, ba duniyar Tijjaniya ba, duniyar ilimi baki ɗaya ta san irin tsayawar shehi da ƙoƙarinsa da abubuwa da Allah ya tattara a gare shi na baiwa da baye-baye da kaifin hadda da ainihin tinkarar rashin gaskiya a duk inda take, domin ainihin a tsantsane ta a tabbatar da inda gaskiya take, musamman irin wannan hali da aka shiga ba gaban irin su shehi ba, da kowa sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duk inda aka shiga muna tare da su, mun san ba za mu ga abin da ba ma so ba, Za mu yi farin ciki wanda haɗuwa da su arziki ne, samun sa cikin al'umma baki ɗaya arziki ne, amma kuma Allah ya ba kowane ɓangare ba, sai Allah ya yi shi a cikin mu. To, muna wa shehi barka da zuwa wannan zawiya mai albarka, wacce dama shehi ba baƙo ba ne, gidansu ne, ya saba zuwa nan shekaru aru-aru. Saboda haka Sheikh, sannu da zuwa, kuma muna muku addu'a ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku tsawon kwana mai albarka, Allah ya yi lafiyar taku, Allah ya ba ku baya irin yadda kuke kan wannan gwadabe, Allah ya sa bayan ku ta hau kan wannan gwadabe, albarkacin Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ko da haka ina mai kaskantar da kai wajen gabatar da shehi don kuma sai a saurara mu ji abubuwan da za mu amfana da su na ainihin ilimi da abubuwa na hujjoji da abubuwan da za mu ƙara gyara zukatanmu da ainihin ɗabi'unmu da ainihin mu'amalar mu baki ɗaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله رحمة لجميع الخلق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه وجميع التابعين حق قدره ومقداره العظيم. A manyan shugabanni, musamman jagora Halifa Sheikh Ahmadu Bashir da maulanmu Sheikh Muhammad Sheikh Manzo. Jagorori da suke wannan wajen, musamman Sayyid Abubakar Atik, Allah ya ƙara taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, zarar a ce an haɗu don nuna ƙauna da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama riba ce babba wadda ba riba kamar ta. Shi yasa mu gode wa Allah. Allah ne ya ƙaddara wannan haɗuwar tamu, Allah ne kuma ya mana baiwa da haka. Idan da za a bar mu da kawunan mu, ba abin da za mu iya wa kawunan mu. Akwai wasu wanda tayo sun fi mu ta wasu ɓangarorin, amma dai a nan sai ya zamo Allah bai musu baiwa da haka ba. Ba sa wannan haɗuwar, ba sa wannan tsarin. Shi yasa mu da Allah ya hore mana, mu gode wa Allah. Mu ma ba dabara mu bace, ba wayan mu ba ne, baiwa ce ta Allah, farla minallahi wa ni'ima. Kuma wajibi mu gode wa magabata da su ne suka ɗora mu akan wannan tsari. Tsayawarsu ne tsayin daka ya jawo mu ɗin nan muka ci gaba da haka. Shi yasa Allah saka musu da alheri. Allah saka musu da alheri. A wannan zawiyar ba daɗewa Halifa Allah ya karɓi ransa. Na roƙon Allah, Allah ya jaddada rahama gare shi, ya jaddada rahama ga baki ɗayan magabata. Halifan da Allah ya azurta mu da shi a yanzu, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara himma, Allah ya ja kwana, Allah ya ja kwana. Allah subhanahu wata'ala ya sa a hannunsa wannan zawiya mai albarka ta ga ci gaba iri daban-daban wanda ya dace da yanda rayuwa take a yau. Allah subhanahu wata'ala ya jagora ga mataimakansa ma masu taimaka masa. Alhamdulillahi, a ƙasidar da na zo ana ja, an zo wani baiti, amma shi mai jan ƙasidar ya ajiye, inda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗar fa kullun lahu ma libni harbin wa inna ma yughayyiruni man hazzuhu zal muhabbab. Wanda wata magana babba a nan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ajiye, cewa ya faɗa mutane daban-daban wanda a ranar yaƙin Hunainu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba kowanne a cikin su raƙumi 100. Faɗa Aba Sufyana mi'ata naqatin wa Safwana hatta sara mimman taqarrabu wa Malik wal Abbas aqra'u minhum wa Alqamatu Nilu ada'an faqurrubu fa kullun lahu ma ibn harbi.
Ce kowa an ba shi abin da aka ba Abu Sufyan ibn Harb, an ba shi raƙumi 100. Kowa ya samu dukiya, ya samu duniya, aka ba mutum raƙumi 100 ai an masa, ya samu duniya. Shehu ya ce amma ni dangane da abin da zan samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mu samu duniyan nan ba ne yake ta min da hankali ko yake damuna. Ni in samu manzon Allah, in samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In na ga wani shi ya samu manzon Allah, to wannan shine yake sa in kishi. Amma duk wani abu da manzon Allah zai ɗauka ya bayar na duniya, ni baya sa ni in kishi akan cewa ya manzon Allah ya ba da kaza. Amma in ga wani ya samu manzon Allah, to wannan ne yake sawa in kishi cewa kai ai ya dace a ce ina ma ni ne na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda wannan wata ma'ana ce muhimmiya, wata magana ce mai girma, magana ce babba. Alhamdulillah, jama'a akan doshi manzo sallallahu alaihi wasallam, akan dosa daban-daban da dalilai daban-daban. Manzon Allah ya dace a doshe shi da komai na alheri, dan komai bayarwa ne. Ka je neman kaza wajensa zaka samu, ka je neman kaza wajensa zaka samu. Ba abin da zaka doshi manzon Allah da shi ya zama ba samu ba, sai dai in baka san hanyar da ake dosar manzon Allah ba. Amma in dai ka san hanyar da ake dosar manzon Allah, to manzon Allah bai karanta. Bayan da za a yi a je wajensa bai ba da abin da aka zo nema ba. Malam Shehu Ibrahim wani wajen yake faɗa, Allah ga haji am kafaka fa inna ma tafarralta li min qabli ma kunta mulzama. A wani waje yake faɗa, askuru hajati amaskutu sayyidi alayka salatullahi wasabi ajma'a. In na zo wajen ka Rasulullah da bukatu, in tsaya faɗa ba ko ba sai na faɗa ba. Amma a wannan kasidar shehu yake nuna cewa shi fa babban abin da yake duba shi ne wanda ya je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da neman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kansa. To wannan shi ne babban abin da dubawa. Yana faɗa cewa da duk wanda ya nufi mai karanci kata ai ahaba man ammal karima li hajatin wa in kana badalan habisal makasib, wanda duk ya doshi mai karamci don wata buƙata, to bayan da za a tabe. In ka ga an taɓe, to ba wajen mai karamci aka je ba. Ya ba duk mai karamci a halitta akwai kamar manzon Allah? Ai ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ba shi kansa shi Abdullahi dan Fodiyo a kansa daman yake faɗa. Yana faɗa hadil madaya husaha lil mashariqi wala taltafi fi sayrina lil magharibi fa in haziyat bil wasli fallahu wahib wa in ahfaqat fazambu fihi lizahibi wa ma haba man ammal karima li hajatin wa in kana badalan habisal makasibi. Yake fahara man haffal wafatu bi babihi yasubu alaihim minhu ashru sahabi sahaibi amma mutuka masuran bi zambiyar rasil li alhaqa qalban indakum ghayra zahibi fa haqiq raja'i fika ya sayyid alwara faraji ka fid daraini laysa bihaibi. Shi ma annan shi Abdullahi ya faɗi wani baiti wanda yake muhimmi mu tsaya mu duba. Yake cewa farajika ya Rasulullah, duk wanda ya sa rai da kai, duk wanda ya ƙaunace ka, ya ƙaunaci alherin ka fid daraini duniya da lahira, laysa bihaibi, bayan da za a yi tabi, bayan da za a yi tabi. Shi yasa duk ƙaunin murata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu samu, amma babban abin da za mu nema wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mu nemi shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo namu, ya zamo ba wata buƙata ba ce ta kai mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tsoron wani abu ba ne ya kai mu ga manzon Allah. Bukata ta yi ta kai bawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsoron wani abu ta yi ya kai ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma mu ya zama babban abin da ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa ya zamo shine namu. Duk abin da za mu samu ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ai ba mu mori nema ba. Ba mu mori nema ba. Ai mu nemi ya zamo gaba ɗaya shine namu. Yanda dama masanin Allah suke faɗa cewa yo ai ko aljanna kanta in ba dan cewa ga manzon Allah a cikinta ba, duk ni'imar da take ciki bata isa mai zurfin hange ya ce zai burin a ce yana cikinta ba. Walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal huldi kullu mubassar. Shi yasa to mu zama masu basira, ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nikan nema, wanda wannan yana nufin cikakken ta'alluki da shi. Malamai suna faɗin nau'o'in ta'alluki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iri biyu, wasu suka faɗi ma fiye da haka. Ta'alluki na cewa wanda yake son ya ta'allukin da manzo sallallahu alaihi wasallama a kome zai ya zama ba abin da yake hange sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za ka yi bacci ka dubi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah ya ce a yi bacci ko ya yake yin bacci. Za ka tashi daga bacci ka dubi manzon Allah. Za ka yi sallah ka dubi manzon Allah. Za ka yi azumi ka dubi manzon Allah. Za ka fita daga gida ka dubi manzon Allah. Za ka shiga gida ka dubi manzon Allah. Za ka je kasuwa ka dubi manzon Allah. Za ka duk abin da za ka yi ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake duba. Baka da maduba ba shi ba. To sai a ce ka samu ta'alluki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wani zai gadar ma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo naka a ƙarshe. Tunda a kome shi kake duba. Shi manzo sallallahu alaihi wasallama yana daga baiwarsa, yana daga tadodinsa abin da Allah ya halicce shi akai. To inda ya zama koyaushe kai a tafiya shi kake nema, to a hankali a hankali sai tafiyar taka ta koma tasa. Sai tafiyar taka ta koma tasa. Yanda za mu ga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa cewa innani qabla al-baraya hubbuhu shughulul janani fa huwa akali wa sharabi wa hawa wa hawa wa hawa wa hawa. Manzala zauna shine komai nawa, ya koma shine komai nawa, saboda mai rataya da shine ke kawo haka. Tsayawa a dage wajen rataya da shi shi ke haifar da irin wannan. Wannan nau'i kenan na farko na rataya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rataya, nau'in rataya ta biyu da manzo sallallahu alaihi wasallama shine masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora ya shigar wa zuciyarsa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda a koyaushe zai rinka dubo girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana dubo cewa yo a halitta a duniya gaba ɗaya waye ma ya dace a ce zuciya ta tsaya a gare shi tana dubo girmansa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai babu. Shi yasa sai ya zama koyaushe dubansa kamar yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ibada yake, in sallah yake yi, in me yake, sai ga dubo duk tare da manzon Allah yake. Inda a wani waje Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, usalli amamil haqu jalla jalaluhu wa halfi imamil hashimi bi izai. Ina sallah, na san sanda nake sallar Allah ne a gaba a gabana. Yanda ya zo a hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya tashi yana sallah to Allah ne a gabansa. Maulana Shehu Ibrahim a nan dan ya kauda imuwar cewa to ko Allah yana da jiha. Dan an ce Allah yana gaba, to ashe kenan ba shine a baya ba, yana da jiha kenan, sai ya ce wahalfi.
Ko da yake Allah a gabana yake kuma shine ne bayana. Shine a bayana. Imamil Hashimi, jagora na ba Hashimi bi iza'i, yana daura da ni sahu ɗaya muka yi muna ina sallah da shi. Wannan nau'i ne na ta'alluƙi wanda shi ma in aka tsaya a kai yake gadarwa bawa a ce ya zamo na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya sami manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban dai abin da za mu gane a nan, ana ɗauke da wani to za a samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka saki komai, ka saki kowa, ka riƙe shi. Sai fa wanda yake zai nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ma zai ma jagora ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai daman wannan tafiya ba a yin ta sai da wanda yake jagora. Amma ka riƙe wani daban ba jagora ka bai zama yana tare da kai, gashi kuma manzon Allah ka dosa, to ba za ka sami irin wannan matsayin ba. In dai irin wannan matsayin ne ba za ka same shi ba, wani matsayi daban ka iya samu. Yanda ake faɗa cewa ai daman wanda ya haɗar wa tafarkin Allah sai wanda yake ya zamo baya hangen wani abu a zuciyarsa sai abin da ya sa a gaba. Sai dai Mustapha Bakari yake faɗa a alfiya ta tasawufi wa wasalikul lazi limaulahu salam huwa allazi kullal maqabati mala. Addu'a ga tafarkin Allah sai fa an ƙyale komai. Yanda Allah ya faɗa ga Annabi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Annabi Musa an tambaye shi, kai ya ka zo asiri da ni amma kuma ga sanda a hannunka? Me ka riƙe a hannu? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Annabi Musa ya tsaya na faɗa amfanin da ai gashi ina kaza, ina kaza, ne mun kaza. Ya asa ya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liha ma'aribu ukhra. Nana ma abu ba da a sai aka faɗa Annabi Musa, ai zaka zo wajen Allah ba a zuwa da wani abu. Sai ka ajiye komi. Qala alqiha ya Musa, ajiye sandan. A fa alqaha. Wani abu na duniya da ɗan adam kamar maciji ne. Duniyan nan koyaushe ka riƙe ta kamar saranka take. Bari wani lokacin saranta ya fi sharri fiye da saran maciji. Maciji ta iya sare ka, halakar da kai da ya raba ka da wannan rayuwa ta duniya kaɗai. Amma bai raba ka da abin da ake nema ba. Amma ita duniya an ka bari ta sare ka, to sai ta raba ka da Allah Tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya. Yasa da Annabi Musa ya jefar da sannan kawai aka suranta ta gare shi a matsayin miciji. Fai za ya hayyatun tasa. Da sanda aka nema kuma daga ɗan adam ya bar abu ya ce ya bari dan Allah. To kuma Allah a baiwarsa sai ya dawo ya masa baiwa da cewa to ba komai ɗauke. Ɗauke ba zai cutar da kai ba. Dama riƙon abu ba da izini daga Allah ba shi ke jawo abin ya cutar. Duk abin da ka ɗauka ba da izini daga wajen Allah ba to sai ya cutar da kai. Abin da ka ɗauka da izini ko kome ba zai cutar da kai ba. Yasa me aka ce da shi? Musa, cijiyar nan da take mai sara a mutu, amma kai yanzu an ma izini ɗauko wadata ba komai ba abin da zai to shi yasa kenan ashe wanda yake so ya gaskata tafiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zamo ya bari hasken manzon Allah ya cika zuciyarsa ta fuskar cewa zuciyar tasa ta zamo ta tsarkaka daga hangen komai ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne zai jawo hasken na manzo ya cika zuciya har ɗan adam ya zamo ya samu rataya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zai ba shi dama a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo nasu. Kuma dai a wannan baitin Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake nuna mana Cewa duk wani abu da kaga wani ya samu, kai ya tayar ma da hankali. In dai ba manzon Allah ya samu ba, amma an kaga ya samu manzon Allah, to wannan fa ya tayar ma da hankali. Kai ma ka tsaya ka dage sai ka samu. In ba manzon Allah ba, wa ya cancanta a nema a halitta? Ba wanda ya cancanta a nema a halitta, manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ya cancanta a nema. Neman waninsa sai ya zama ra'ufar ɗalibi wal madlub. Da kai da kake neman da shi abin da kake neman duk ya zamo ba komai ba. Shi yasa ‘yan uwa masu girma a ƙara dagewa, a ƙara tashi tsaye wajen riƙo da hanyoyin da ke kai ɗan adam ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da abun fuskanta in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ya haɗa komai, shi ne koman gaba ɗaya ma. Huwa al-kullu minhu al-kullu badnan wa zahiran fa bahadu siwahu ma lana fihi bashrun. In ma da za a faɗa mana ai wani yana da wani abu, to ya je riƙe ba masu. Mu da manzon Allah ya isa mana, ballantana daman ba wani mai shi ɗin ma in ba manzon Allah ba. Manzon Allah shi ne alƙasim. Ya gaban duk wata ni'ima, duk wata baiwa da ta zo daga wajen Allah tabaraka ta'ala, shi yasa duk wata baiwa, duk wata ni'ima an haɗa an bashi sai ya bayar. In ka ga wani ma a zahiri kamar shi yake bayarwa, to yana karɓa ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzanni sun bayyana suna bayarwa, annabawa sun bayyana suna bayarwa, amma dai ga multamisun garfan min al-bahri aw rashwan min ad-diyam wa waqifuna ladayhi inda haddihim min murasil ilmi aw min shaqalatil hikam. Yasa duk wani ma mai bayarwar ai daga wajen sa ne. Shi yasa kai tsaye ma in an samu me abin tsayawa ga bebe, ai aje a karɓo kai tsaye daga gare shi. Ƙofarsa tana nan har gobe a buɗe, tana nan shi da kaɗai kuma ƙofa ta Allah huwal babu lil maula wa laysa siwa, ba wata ƙofa in ba shi. A dage akan wannan, a inganta tafiya, a inganta tafiya. Inda wani sahabi yake tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, me zan yi a game da kai? Irin addu'o'in da nake ko abin da nake ibadu, kashi 1/3 zan ce naka a game da kai koko? A ƙarshe har ta kai sahabin nan ya ce, ya Rasulallah, ko komi nawa ibadar ma mai da ita taka. Manzo Allah ya ce, a to in kai haka shine fa kai maganin komai. Shi yasa komai namu mai da shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama haka din ya sa mun samu an mana maganin komai. A lalle ne mu dage a wannan ɓangaren, wanda wannan babban abin da kuma yake ƙara ba da shi shine dubo daman cewa duk ma san da za ka yi wani abu, ai ni'ima ce Allah ya ma har kai wannan abu. Duk wata ni'ima ko ta Allah ta hannun wa ta zo? Ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ai babban godiya da za ka yi, yanda Allah ya ce man la yashkurin nasa la yashkurillah, shine gaba ɗaya ka bar abin ka mai da shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, da sababin sa ne kai sallah, kai sababin sallar taka haske na manzon Allah da ya shigo. Gwargwadon masalan ƙarfin shigowar hasken manzon Allah ga zuciyar ɗan adam musulmi, gwargwadon haka yake tsayawa ya kyautata sallah. Wanda sallarsa ta zamo gata-gata, to wannan yana nuna hasken baya shigowa yanda ya dace. Wanda aka gaba gaba ɗaya gashi dai ana cewa musulmi ne amma sallar ta gagara, to hasken ne ma gaba ɗaya da zai ba da damar ai sallar ya daina shigowa zuciya. Shi yasa duk wata ibada da ake ana yin ta ne dan samun haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke shigowa zuciya, ya ɗora zuciya akan ta tsaya ta bi ta karɓi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Shi yasa mu tsaya wajen dubo wannan, mun mai da abu game shi bihi wa ilaihi minhu anhu, ya zama ka dubo da abin da za ka yi bihi kamar da manzo ne za ka yi, wa ilaihi kuma ƙoƙarinka ya samu karɓuwa wajensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗa cewa rayuwa ta alheri ce gare ku, ina koma ga Allah ma wannan alheri ne, saboda ayyukanku ana nuna mu. Shi yasa ashe duk wata ibada da za ka yi ilaihi za ta koma gare shi, minhu wata baiwa ce ta zo ma daga gare shi haka samu, anhu daga gare shi. Yasa a dage wajen tsayawa in kome musamman na addini da dubo haka. Wannan shi zai ba mu dama ya zama da abin da muke muna yi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan kamar wani garanti ne na cewa lallai abin da muke ɗin kenan ya samu karɓuwa. Za a yi abu tare da manzon Allah bai sami karɓuwa ba, za a yi abu tare da manzon Allah bai samu karɓuwa ba. Bayan Allah managarta duk ibada su tare da manzon Allah. Kuma ɗaukan wannan matakin shi ya ba su dama suka zamo haka. Wannan ne yasa ma ake cewa in Allah ya sa Allah ya azurta ka da samun wanda yake ya kai yana haka, to ka bi shi da abin da za ka yi ma kai tare da shi. Yanda za a ga misali Maulana Shehu Tijjani Usman a ra'iyarsa yana faɗa cewa ku waɗannan mutane da na lissafa wanda kuka je hajji tare da Shehu Ibrahim, ai kun rabauta. Kun rabauta da yin hajji da wanda hajjinsa ga matsayinsa yana yi ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hajjul lama qabulu ko fa hajjul lama qabulu menene summal ilahu ghafuru. Hajjin naku lalle tabbas ya samu karɓuwa. Wannan kenan, a dage bisa duban wannan. Sannan ɗan uwa masu girma, wajibi a kanmu musamman a irin wannan waƙuta mu ƙara dagewa bisa nau'o'i na alheru da magabata suka ban mana. A ƙara dagewa a kai yadda zai zamo a koyaushe alherin ƙara ninkuwa suka yi a hannunmu ba raguwa ba. Kai ko da cewa aka yi sun tsaya ba su ci gaba ba, ai ba mu yanda ake buƙata ba. Ai yanda magabata suka yi gina abin har ya kawo haka, to mu da muka karɓa mu ƙara. Ana ta misali da cewa in ka zo ka tarar da magabata sun yi gini hawa 100, hawa ɗaya, biyu, har zuwa 100. To ba wai kawai ka tsaya kana nuna hawa 100 da magabata suka yi ba, ko hawa na 101 ne kai ka ƙara. Idan an nuna 100n, an ce duk wannan na magabata ne haka kai ma ka samu ka gada, to za a nuna na 101 a ce to amma kai ma ga ƙarin da kai. Yadda wani yake faɗa ne cewa lasna wa in karumat awailuna yawman alal ansabi nattakilu nabni kama kanat awailuna tabni wa naf'alu misla ma fa'alu. Dole ne mu tsaya mu gini irin yadda na farkonmu suka dage suka yi gini. Dole ne mu tsaya mu aikata irin abin da suka aikata. In mun riƙe abin da suka bar mana mun yi ƙoƙari, amma ba haka aka fi so ba. Ai bayan mun riƙe abin da suka bar mana, mu nuna mu ma kanmu a lokacin da muka samu dama me muka ƙara. Me muka ƙara a kai. Koyaushe rayuwa tana zuwa da irin nata tsare-tsaren daban-daban. Wajibi ne a kanmu mu zamo ma'abota basira. Dole abu biyu sai mun haɗa su. Na farko, duban tsarin magabata.
Kada mu bari wani sauyi ya sa mu bar tsarinsu. Amma abu na biyu kuma shine cewa mu dubo cewa ga zamanin da muke rayuwa, ya zami mu cimma a wannan zamanin da muke rayuwa irin abin da magabata suka cimma a zamanin da su suka rayu. In ka ce yanzu misali a nan abu za ka yi shi yanda ake yin sa na shekara 50 da ta wuce, dukkansa sai a ce lalle ka yi kusuri, saboda shekara 50 da ta wuce abu da yawa da yake a yau babu shi sannan. Shi yasa dole a duba a ga me ya faru. Illa iyaka wajen duban abin da yau ta zo da shi, to fa ka a yadda a rushe matafiyar magabata dangane da ainihin usulu. Abin da yake furu'u wannan shine ake faɗa cewa kowane lokaci da nasa. Allah ma ya faɗa a Ƙur'ani cewa dangane da usulu yake faɗa shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wala zai awhayna ilayka wa sana bi Ibrahim wa Musa wa Isa alayhi din. Wannan dangane da usulu ne. Amma dangane da furu' fal kullum ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane lokaci da irin abin da yake buƙata, wanda suke jagorori ko lokacin dole su zo da yanda wannan lokacin yake buƙata. In ka ce a yau abin da yake na shekara 50 za ka zo da shi, to ba zai gamsar ba. Ba zai gamsar ba, illa iyaka zuwa da abin da a yau ɗin nan shi yau take nema, to kai ya jawo ka rushe babban abin da aka tsaya a kansa a 50 ɗin da ta wuce. Wannan shine babban abin da ake buƙata daga gare mu, wanda wannan yana hukuntawa daga gare mu zamo mun san rayuwa. Mu tsaya mu san rayuwa. A kidahumanci a cikin rayuwa ba daidai ba ne. Wanda yake kidahumi ba zai iya ja, ba zai iya kira ba, ba zai iya jagoranci zuwa tsari na Allah ba. Wannan ne yasa Allah yake faɗa, qul hazihi sabiliya ad'u ila Allahi ala basiratin, ba kidahumanci. Dole sai an zama bisa basira, an san a ina ake rayuwa, a yaushe ake rayuwa. A dubi ina ake rayuwa ba, ba dubi a yaushe ake rayuwa ba, to sai a ta abu cikin kidahumanci, jiya ba yau ba, nan ba can ba, ko ina da nasa hukunci. Shi yasa dole a tafiya, musamman ku wannan jagorori matasa, ku tsaya ku yi cikakken nazari a wannan ɓangarorin, yadda za ku taimaka wa wannan tafiya. An bar babban nauyi a kanmu, amma idan ba mu tsaya tsayin daka ba, mun yi tunanin yaya za mu ɗauka abin ya ci gaba irin yadda ya taho tun farko, to zai zama mun yi kusuri, mun nuna ba mu cancanci mu zamo kyakkyawan magada daga kyakkyawan masu gadarwa ba. Magabatanmu manyan masu gadarwa ne, ba alherin da masu gadar mana ba. Duk wanda ya ce zai alfahari da nasa, to mun isa mu ma mu alfahari da namu. Wanda duk zai alfahari da magabacinsa, muna da magabatan da mun isa, sun isa mu alfahari da su a ko'ina. Amma gaskiyar lamari ba wai mu alfahari da su akan abin da su suka yi ba. Mu alfahari da su akan sun ban mana mun gada kuma mun ci gaba da shi. Wannan shine babbar mas'uliyya. Sun ban kuma mun gada kuma mun ci gaba da shi. Wannan ita ce babban mas'uliyar da take kanmu. Shi yasa ƴan uwa lallai fa sai an tashi tsaye, ka a kwanta, ka a yi kasala, kada a ja da baya, a fuskanci rayuwa. A tsaya a fuskanci rayuwa kyakkyawar fuskanta. Na sha maimaitawa cewa wannan ɓangare ne na wasiyar da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya wa samarin garin nan. Ya rasa wadda wala Allah ita ce ta ƙarshe ma da ya ga garin nan. Wajen 1971 da ya zo ta'aziyar Shehu Tijjani Usman radiyallahu anhu, ya ware dare musamman wanda Yi magana ga samari a ciki yake faɗa musu cewa lallai rayuwa tana jiran ku, tana sauraron me zafi. Idan ku ɗin nan ba ku ɗau rayuwar nan da kyakkyawar ɗauka ba, da kyakkyawar matafiya, to gaskiya kamar an nuna ba a gaji magabatan ba. Don ko magabatan ba abin da ba su mana ba. To mu yanzu idan ba mu tsaya ba mun bar wa na baya, daga wa abin ya kare? Daga kanmu ne kenan, zai zama daga kanmu kenan. To wannan shine babban abin da yake wajibi mu tsaya tsayin daka mu tabbatar mun kauce masa, yanda su na bayan zai zama mun gadan musu kamar yanda aka gadan mana. Bari ma inda dama ya zama su mun ƙara yalwata fagensu, mun ƙara yalwata matafiyarsu, yanda za su fi ƙara samun himma, za su fi ƙara samun gogewa ta fuskantar duk wani ƙalubale da rayuwa za ta zo da ita a nan gaba. Wa a koyaushe rayuwa zuwa take da ƙalubale iri daban-daban. Abin da aka gani yau ya ninka wanda aka gani jiya. Ta yiwu abin da za a gani gobe kuma ya ninka wanda ake gani a yau. Shi yasa lalle lalle mu shirya tarar rayuwa, mu shirya tarar rayuwa yanda ya dace. Allah ya mana jagora, Allah ya ban mu a nasa, Allah ya ƙara mana san manzo sallallahu alaihi wasallam, magabatan mu Allah ya jaddada rahama a gare su. Halifa Allah ya taimaka masa, Allah inganta lafiya, Allah ya ƙara himma, Allah inganta lafiya, Allah inganta lafiya baki dai magabatan Allah ya jaddada rahama a gare su, Allah ya saka musu da alheri. Yara Allah ya riko da hannunsu, Allah ya sa komai ya ci gaba da ɗorewa kamar da a ce magabatan suna nan, kada wani abu ya samu koma baya. Allah ya sa ka wani abu ya samu koma baya, a ce komai ya ci gaba kamar da a ce magabatan ma suna nan. Allah ya maimaita mana irin wannan zama, Allah ya mana jagora a cikin dukkan lamura, Allah ya ba mu nasa, ya ba mu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu na Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ba mu na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya maimaita mana. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara yawaita mana irin ku, Allah ya saka da.